Sallallahu alaihi wasallam. To, subhanallah, ga marici ma yayi gaba ɗaya dai, gaba ɗaya al'ummar dai, al'amarin duniya dai sai a hankali. To, mutanen da dai ko sun gama abincin nan. Yaran nan kai, yaran nan kai!
Na'am, baba.
Da Allah idan an gama abincin nan, da Allah bismillah, a kawo mana abincin nan da Allah.
Yo, baba.
Gaba ɗaya ya zama da cewa kai ka kawo abin abinci yau da wuri, mutane gaba ɗaya a ce su ba sa ƙoƙari su ga sun kammala muku girki. Ni wannan al'amari na babu yaran nan wallahi ne abin nan.
Ta nan kalle ni, ban hannun ki nan, baby, so kwanta gashin fita tun daga.
Ana ta jira tun da za a kawo abinci fi sabilillahi, kai ma ka je baccin me kake a cikin gidan ne?
Wallahi tallahi, baba.
Closer, baby, to home now. I'm a big boy, nigga, pay me, baby, care me, don't leave me.
To, yaran nan, Allah ya saka da wannan taka alkhairi. Wallahi tallahi, bayar Allah nan ta daɗe tana ta ɗawainiya da irin wannan abubuwa. Nakan yi ƙoƙari in kawo mata abu daidai gwargwado, amma wannan taka sai ka ga ta Allah ya saka shi.
Baba.
Nan da lafiya.
Malamin geography mu ne ya ce mana duniya haka take juyawa kamar haka.
A'a yaran, dakata. Anya ku ka saurari malamin makarantar nan taku daidai? Duniyar ai sau biyu take juyawa ne dan nan. Ko ba haka ba, yaro na? To ai ba nuna na ba kuma suka ga muku daidai ba. Duk abin da suke da shi ma muna da shi. Har za a ce wani duniya sau ɗaya take juyawa, sau biyu ne ɗan nan.
Wane bayani za ka mun, baba, bayan ka ɗauke duniyar?
Ganin wata koma wace gayu da sun ganki sun gigice, zo mu je in saya miki koma mece ce, biyo ni mu je ki ga lifetime.